الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin wannan littafi a cikin kitabut tahara, littafin da yake karantar da mu ya ake yin tahara, ya ake yin tsarki. Babul ghusli wa hukmul junubi, babin da yake bayani akan wankan da shari'a ta shar'anta ma a matsayinka na musulmi da hukunce-hukunce wanda ya shahe mai janaba. Satin da ya gabata mun karanta hadisi wanda yake magana akan shi mai janaba ya halatta ya karanta Qur'ani ko bai halatta ba. Mun ɗauko hadisin na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yuqri'una al-Qur'ana ma lam yakun junuban. Annabi ya kasance yana karantar da mu Qur'ani, yana koya muna karatun Qur'ani ma lam yakun junuban, matuƙar idan bai da janaba. Kenan idan janaba ta same shi bai karantar da Qur'ani ko bai karanta shi. Amma hadisin an samu illa a cikinsa, hadisi mai rauni, ba a kafa hujja da shi, duk da cewa ƙarshen ta dai abin da ya dace ga shi mai janaba, shin ya halatta mai janaba karanta Ƙur'ani ko bai halatta ba? In dai halacci ne ya halatta, amma abin da ya dace saboda wannan hadisan da waɗansu maganganu na malamai, ya kiyaye shi mai janaba, ya kiyaye karanta Ƙur'ani sai ya wanka, saboda wankan tsakanin shi da wankan ba wace ba matsala sosai, ba wani wuya gare shi ba shi wankan janaba. Nan take ka iya ta yake wanka ka zo ka ci gaba da mi karatun Ƙur'anin ka idan kana so. To kenan mai janaba abun da ya dace da shi kai ya karanta Ƙur'ani, kai ya karanta, ba zancen ɗokawa muke ba, ba zance ya riƙe Ƙur'ani da hannunsa ba, a zance ya karanta abin da yake cikin kansa, karatun da ya haddace nan ne ake zancen. Shin yana iya karanta kamar misali qul huwallahu ahad wadda kowa iya ta? Idan janaba ta same ka, shin ka iya karanta ta da janabar taka kafin ka yi wanka? To hadisin da'ifi ne, ba da shi za a kafa hujja ba, amma malamai suka ce abin da ya dace da ya je ya wanka, duk da cewa akwai zantotuka na malamai da muka karanta, amma abin da ya dace kenan mai janaba ya kiyaye karatun Qur'ani, karanta Qur'ani sai ya yi wankan janaba tukuna, ya hi dacewa. Yau kuma za mu tashi akan hadis hukmu nawmil junubi qabla an yatawadda. Me ya hukuncin barcin mai janaba? Mai janaba shin ya halatta ya barci kafin ya arwala ko bai halatta ba? Mai janaba ya halatta ya barci kafin ya arwala ko bai halatta ba? Shine hadisi na zai bayyana muna. Yanzu ba zancen wankan ba ma ake ba. Eh, mai janaba ya iya zauna ya yi barcinsa bai yi wankan janaba, an jima idan ya tashi sai ya wankan janaba. Amma to kwanan da zai ko barcin da zai sai ya mai arwalla ko ba dole ba sai ya mai arwalla ba? Shi hadisi ke tattauna a kansa. Kenan barci mutum bai yi wankan janaba ba ya halatta, duk da cewa ya halatta ka yi barci ba ka yi wankan janaba ba, dan an jima idan ka tashi ka yi wankan janaba. Misali mutum ne 12 janaba ta same shi, zai iya jinkirtar da wankan janaba har asuba.
Eh, ya halatta, amma sai ya arwalla ko ba sai ya arwalla ba? To wannan hadisi zai bayyana mana kahi ya barcin, shin arwalla wajibi ne akan sa ko mustahabbi ne? Shine hadisi na zai bayyana mana kuma daga maganganun malamai insha Allah. Hadisi ne yake cewa walil arba'ati an Aisha. Malamai guda huɗu suka rawaito wannan hadisin, wanda idan ya ce arba'a yana nufin Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah. Wannan su ne arba'a. Sun rawaito hadisi daga an Aisha radiyallahu anha, daga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cewa Aisha, qala, take cewa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya namu, yana barcinsa, wa huwa junubun, da janaba, yana barci alhali akwai janaba a kansa. Sai ya ce min ghairi an yamussa ma'an, ba tare da ruwa taɓa shi ba, ba tare da ya taɓa ruwa ba. To wannan kalma min ghairi an yamussa ma'an za mu za a kanta, malamai za su ƙara fayyace ta, me ake nihi da ita. Amma dai zahirin hadisi ya nuna cewa Annabi barci yake yi ba tare da ruwa taɓa shi ba. Kenan ba zai wankan janaba ba, ruwan wankan janaba bai taɓa shi, bai taɓa gangan jikin nasa, ko na arwallan ma ba tare da ya arwalla ba. Ce min ghairi ay yamussa ma'an wa huwa ma'lulun. Amma da hadisi akwai illa a cikin sa, zai bayyana wani mai illa, akwai matsala a cikin wannan hadisi, akwai rauni a cikin wannan hadisin. Da malamai suna kawo hadisi sai su bayyana raunin nashi. Mai rauni za a kawo maka shi, a nuna ma ina raunin take, ina raunin yake. Idan aka ce ba za a zanta ba akan hadisai da'ifai, ƙyale su za a yi, ba a zo a yi bayani a kansu, sai mutane su ta yi aiki da su. To wannan hadisin min ghairi an yamussama, ba tare da ya taɓa ruwa ba, ko ruwa ya taɓa shi misali, bai inganta ba. Kenan saɓani haka ya inganta, za mu zo a kansa. Eh, tabbas bai wankan janaba, wa huwa junubun, da janaba ke barcin, amma ruwa yana taɓa gangan jikinsa ko bai taɓa, to nan ne matsalar take. Arwallan zai yi ko bai arwalla, nan ne matsalar take, za mu zo a kansa. Yace wal hadith akhrajahu Muslim, Imam Muslim ma ya rawaito wannan hadisin, kalan wannan hadisin fi sahihihi, a cikin Sahih Muslim. Sai shi min tariq Shu'ba an al-Hakam an Ibrahim an Aswad an Aisha. Hadisin guda ɗaya ne. Kun ga shi wannan lafazin shine wadda su Abu Dawud suka rawaito wannan lafazin na babin, amma Muslim kuma sai ya yi ƙari da wani abu. Za mu karanta hadisin Muslim, shi ma daga Aisha, Aisha ta rawaito wannan hadisi. Kenan hadisin zancen su guda ne, tahiyar su ɗaya ce, hadisi na Muslim da wannan hadisi wanda yanzu muka karanta, min ghairi an yamussa ma'an, duk ɗayan duka daga Aisha aka rawaito wannan hadisin. Muslim ma ya rawaito wannan hadisi, yake cewa an Aisha ta, an karɓo daga Aisha, qalat kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza kana junuban, ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kasance yana da janaba, fa arada an ya'kula, idan yana so ya ci abinci, kuma har cin abinci ma an kama, idan yana da janaba akan gangan jikin shi, idan tare yana tare janaba tana tare da shi kenan. Fa arada an ya'kula, idan yana so ya ci abinci, aw ya nama, ko ya barci, tawadda wudu'ahu lis-salah, sai ya arwalla yanda yake ma sallah arwalla, arwalla sallaka. Kun ga wannan hadisi ya ci karo da wancan hadisi na babin ko? Kuma Muslim ya rawaito shi. Dan shi suka ce mishi wancan hadisi akwai illa a cikin. Yanzu ka gane illa, illa ta bayyana. Can ga min ghairi an yamussa ma, ba tare da ya taba ruwa ba, ko ruwa ya taba gangan jikin shi. Nan kuma ya ce tawadda wudu'ahu lis-salah. Muslim ya ce a arwalla yake. Eh, idan zai barci ba, idza kana junuban, idan janaba ta same shi yake so ya ci abinci, sai ya arwalla. Idan kuma yana so ya barci kuma da wannan janaba, arwalla yake barci. Wannan shine wanda ya inganta. Dan shi aka ce ma wancan hadisi bai inganta ba. Eh, dan ya saba wa wannan hadisi na Muslim. Kuma malamai suna gabatar da hadisan Muslim da Bukhari akan kowane hadisi. Wa naqala Ibn Abdul Hadi, عن الإمام أحمد أنه قال هذا الحديث ليس صحيحا. Ibn Abdul Hadi yake ce Imam Ahmad, duk da cewa malamai sun zance akan wannan hadisi na babin, haka nan Imam Ahmad yake cewa wannan hadisin, hadha alhadis laysa sahih. Wannan hadisin na babi cewa annabi zai barci ba tare da ya taɓa ruwa ba, ba tare da ya amfani da ruwa ba, wannan hadisi bai inganta ba, inji Imam Ahmad, bai da inganci. Wa wajhu zalik, me yasa aka ce bai da inganci? Anna sabita anhu, abun da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana la yanam hatta yaghsila aw hatta yaghtasila, hatta yaghsil farjahu thumma yatawadda wudu'ahu lis-salah. Abun da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, idan janaba ta same shi bai yin barci sai ya wanke farjinsa kuma ya arwalla yanda yake ma sallah arwalla. Wannan shine ya tabbata inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na farkon kenan. Na biyun, wa qala ba'dhum, wa an su malamai suke cewa wa yumkinu hamlahu ala anna al-ma'a fi qawliha min ghairi an yamussa ma huwa ma'ul ghusl. Ta yi a fassarta hadisin ko da da'ifi ne, a bashi ma'anar cewa ma'ana min ghairi an yamussa ma, me ma'anar min ghairi an yamussa ma? Ruwan wankan janaba, ba tare da ruwan wankan janaba ya taɓa gangan jikin shi ba, shi kaɗai ake ne. Ta yi a bashi wannan ma'ana, shi ma'ana min ghairi an yamussa ma'an, ruwan wankan janaba shine bai taɓa gangan jikin shi, ba ruwan arwallan ba. Kenan zancen ruwan arwallan bai taso ba a nan, a iya bashi wannan ma'ana. Kenan ga wanda suka inganta wannan hadisi, duk wanda ya inganta wannan hadisi sai ya ta cewa eh, ba cin karo tsakanin wannan hadisi da wancan hadisi na Muslim. Amma wannan hadisi mai ma'ana min ghairi an yamussa ma'an, ba tare da ya taɓa ruwa ba, ruwan wankan janaba ake ne, ba ruwan arwalla ake ne. An gane zancen? Da wasu malamai sun ta akan wannan kenan wanda suka inganta hadisin. Amma alwudu'u fa huwa sabit, amma arwalla an san cewa ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya janaba kafin yayi barci arwalla yake. Amma hadisa ce min ghairi an yamussa ma'an, ba tare da ya taba ruwa taba gangan jikin shi, ana nihin ruwan wankan janaba ake ne. Kenan wa'an sun fassarta wannan hadisi akan haka. Kun ga idan ka ɗauka fassarar shi akan haka ba matsala ba ce, fassara ta ce daidai ko ba cin karo tsakanin da hadisi na Muslim. Kenan ga wanda suka inganta shi. Aw yuhmal wudu' ala istihbab, wasu malai suka ce tana yiwa a ɗauka yin arwallan mustahabbi, wa tarkuhu lahu ala aljawaz, bari arwalla kuma ya halatta. Wasu malai sun fassara shi akan haka. Kenan wannan fassarar biyun duk malamai sun ta kansa cewa yin arwalla mustahabbi ne. Wannan hadisi ne cewa ka yi arwalla mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba. Kuma barin arwalla kuma ya halatta, ba ka yi laifi ba. Duk wanda zai barci da janaba bai arwalla ba, bai laifi ba. Dama bai wankan janaba, wannan ba matsala. Ai wannan ba matsala goko idan bai wanka to arwallai, idan baka yi arwalla ka kwanta ka yi laifi ko baka yi laifi ba? To suka ce baka yi laifi ba. Wannan hadisi haka ke nuna, ana so a nuna cewa rishin wajibcin mi yin arwallan da kanshi. ويؤيد ذلك حديث ابن عمر أن عمر سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أينام أحدنا وهو جنب. عمر ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ɗayan mu zai iya barci alhali yana da janaba? Qala na'am idza tawadda'a. Eh, ya iya, amma idan yayi mi, idan ya arwalla. Kidan idan ka arwalla ka iya wanka, kana ka iya kwanta kai barci. Wa fi riwayatin li Muslim na'am liyatawadda. Eh, tabbas ya arwalla. Summa liyanam, ya barcin sa hatta yaghsila idza sha'a, hatta yaghtasila. Idan ya tashi sai ya wanka. Ya barcin sa in yana so. Ya arwalla ya barcin sa in yana so, kuma sai ya wankan janaba daga baya idan ya halka. الحديث دليل على أن للجنب أن ينام دون أن يتوضأ. حديث النباب wadda aka ce yana da matsala ko da'ifi ne ko, to shi mai janaba ya iya yin barcinsa ba tare da ya arwalla ba. Lakin tabayyana anna alhadisa ma'lul, amma dai hadisin kin bai inganta ba. Wannan hadisi bai inganta ba. Haka yake sai nuna ma hadisin, nassin hadisi ko zahirin hadisi Yana so ya baka halarci cewa ka iya yin barci da janaba ka ba tare da ka arwalla ba, amma dai hadisi bai inganta ba. Wa ala hadha fa as-sawab an yatawadda. Duk mai janaba idan yana so ya barcin sa, ya barcin sa, ya halatta kafin ya wankan janaba. Idan ya tashi ya wankan janaba, amma sai ya yi arwalla zai, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Wannan aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a wajabta shi, kenan sunna ne ko mustahabbi ne. Sai shi ala fard sihhatihi fa huwa mahmul ala anna al-murad al-ghusl jam'an bayna al-adilla. Duk da cewa idan ma mun inganta shi, manufa min ghairi an yamussa ma'an, na wankan janaba ake ni kawai, fa yakun wudu sabitan lidalal sunnati alayhi qawlan wa fi'lan. Sai ya kasance arwallan ya tabbata annabi yana yi, yana arwalla kafin ya yi ya barci idan janaba ta same shi. Sai shi fal qawlu kama taqaddama fi hadis Umar wal fi'l kama fi hadis Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa arwalla kai arwalla, ko shi da kanshi yana arwalla a hadisi na Ibn Umar da na Aisha. Falyatawadda, hadisi nawa na Aisha radiyallahu anha, ko na Ibn Umar, na Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Na'am, liyatawadda. Na'am, idza tawadda, idan ya arwalla. Umarni kuma ya zo a cikin liyatawadda, na'am liyatawadda, eh tabbas ya arwalla. Kenan hadisai biyu sun zo, Ibn Umar da Aisha radiyallahu anha, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, kuma shi ma ya aikata. Yace ayi arwalla, kuma shi ma da kansa ya arwalla idan zai barci. Anna so sana kana idza arada an yanam, hadisi Aisha kenan, wa huwa junubun. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana so ya barci alhali yana da janaba, tawadda wudu'ahu lis-salah, sai arwalla yanda yake ma sallah arwalla qabla an yanama, kahin ya barci. Wa anha, kuma da an karbo daga Aisha radiyallahu anha, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza kana junuban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana da janaba, fa arada an ya'kula aw yanama, idan yana so ya ci abinci ko ya barci, tawadda wudu'ahu lis-salah, arwalla yake yanda yake ma sallah arwalla. Wannan kenan mustahabbi ne. Akwai sabanin malamai akan haka, shin wajibi ne mutum ya arwalla ko mustahabbi ne? Akhadhat az-zahiriyya bi hadith Ibn Umar mutaqaddim wa qalu yajibu 'ala al-junub an yatawadda. Hadith na Ibn na Umar bin Khattab ko na Ibn Umar ne ko wanda na Umar bin Khattab ba na anna Umar na Ibn Umar ne, kuma daga babansa an Ibn Umar anna Umar sa'ala sallallahu ayanam ahaduna huwa junub? Sai ce a cikin ruwa ta Muslim, na'am li yatawadda, umarni aka bashi yayi arwallah. Umarni na nuna wajibci idan ya zo a cikin hadisi, kenan wajibi ne ya arwallah ko. To dan shi zahiriya suka ɗauka hadisi na Ibn Umar kan, sai suka ce yajibu al junubi an yatawadda qabla an yana, wajibi ne akan mai janaba wanda janaba ta same shi ya arwallah kahin ya barci. Hadisi na Ibn Umar ya ce eh falyatawadda, na'am falyatawadda, yayi arwalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni cewa mai janaba idan zai barci to yayi arwalla, wajibi ne. Zahiriya sai suka tai akan wajibci yin arwalla kafin mutum ya barci idan yana da janaba ko. Sai ce huwa zahir kalami Imam Malik fil Mudawwana. Ibn Qasim ya rawaito daga Imam Malik a cikin Mudawwana, Mudawwana ta Ibn Qasim ce, amma maganganu na Imam Malik shi ma ta akan wannan abu cewa wajibi ne ga mai janaba ya arwalla idan zai barci, wajibi ne, saboda hadisin na Ibn Umar kan. Wa zahaba ash-Shafi'iyya ila karahati tark al-wudu'i wa huwa al-mashhur 'inda al-mutaakhirin min al-Hanabila wa ikhtarahu Ibn Taymiyyah. Amma Shafi'iyya sai suka ce makruhi ne, ba wajibi ne, makruhi ne mutum ya arwalla bai arwalla ba ya barci da janaba, makruhi ne. Ke me makruhi? Suna ne bai da laifi, amma kayan abin da bai dace ba shine baka da laifi. To wannan Shafi'iyya suka ta akan haka cewa rishin arwalla makruhi ne. Wa ikhtaru Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ma ya ce akan wannan zancen. Wa qala al-Hanafiyya inna al-wudu' afdal, Amma su Ahnaf suka ce arwalla ya hi dacewa, ke arwalla ya hi dacewa. Wa qalat Malikiyya, Malikiyya da Ibn Hazm suka ce cewa yundabu, sunna ne, mutum ya arwalla sunna ne. Malikiyya aka ce, ba a ce Imam Malik, tunda ya gabata Imam Malik ya ta akan cewa mi a cikin Mudawwana ya nuna cewa wajibi ne ke barci da mi da arwalla. To amma nan sai aka nuna cewa Malikiyya sai suka ta akan mi sunna ne, mustahabbi ne, shine sunna, mustahabbi ne. Wal qawl bi istihbab, Malik cewa zancen cewa mustahabbi ne huwa al azhar, ya hi dacewa. Kenan mutum idan zai barci da janaba mustahabbi ne akan sa ya arwalla, amma idan bai arwallan ba, ba laihi ba ne. Wannan aiki ne ya kasance na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ce muakkada. Annabi idan yana da janaba bai barci sai ya arwalla, kuma an jima idan ya tashi sai ya wankan janaba. Ba ana nihin an ƙyale ka ba za ka wankan janaba, a idan ka halka sai ka yi wankan janaba, amma ka yi arwalla kafin haka. Da jama'a da ke cewa qaul bi istihbab, zancen cewa mustahabbi ne yahi inganci. Malaki ce amma al-ghusl fa yuz ta'khiruhu ila ma ba'da istiqaz. Shi wankan ya halatta mutum ya jinkartar da wankan sai idan ya halka. Amma arwallan fa, me hukunci arwallai? Mustahabbanci, sunna ne mustahabbiya. Amma wankan kuma ba lihi, mutum ya jinkartar da wankan sai ya halka. Sai yake cewa li hadis Abdullah bin Abi Qais akan wankan, sa'altu Aisha an witri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa zakara al-hadis, qultu kayfa kana yasna fil janaba. Aisha take tambaya, take tambaya ko Abdullah bin Abi Qais yake tambaya Aisha radiyallahu anhu, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ke a cikin janaba, akana yaghtasilu qabla an yanam, shin yana wanka kafin ya barci, aw kana yanamu qabla an yaghtasila? Yanzu kan wanka ake zancen. Shin Annabi yana wankan janaba kafin ya barci ko sai in ya halka yake wanka? Sai take cewa, Aisha da kanta take cewa kullu zalika kana yaf'alu, duk biyun ya kasance yana yin su, duk biyun yana yin su ko me da me? Wankan kahin barcin, banda arwala, ba zan ci arwala ake ba. Yawwa, yana wanka kahin ya barci, kuma yana iya yin barci sai ya halka sai ya wankan janaba, duk ya halatta. Annabi kuma ya kasance na haka. Shine Aisha take kullu zalika kana yaf'al, duk biyun ya kasance yana yin su. Rubbama ightasala fanama, tana wani bi yayi wanka sai ya barcin sa, wankan janaba. Wa rubbama tawadda'a fanama, kuma tana yi wa wani bi yayi arwalla sai ya barci. Kun ga kataka zanci arwallan ko kidan bai barci sai ya arwalla. Wannan shine aksan. Qultu, sai yake cewa shi wajen rawaita hadisi daga Aisha, alhamdulillah alladhi ja'ala fil amri si'atan, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo sauƙi a cikin wannan al'amari. Kenan ka iya wanka kafin ka barci, ka iya barcinka da arwalla, amma ko mustahabbi ya ce ita arwallai. In ka farka kuma ke wanka. Kenan nan ba a kuntuta ba mutum ba a ce dole sai ya wanka kafin ya barci ba. A tana yawa kana jin barci, misali barci ya dame ka, ba za ka iya wanka a lokacin ba sai ka halka ko, to ba dai ke yi arwalla sai ka yi barcinka. In ka tashi sai ka yi wankan janaba. Idan kuma ba ka yi arwalla ba ka yi laihi ba. Wannan shi ne tunda mustahabbi ne. Allah alam. Sai hadisi na gaba, sifatul ghusli min janaba, sifan wankan janaba, yanda ake, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wankan janaba. Hadisi ne guda biyu suka zo akan yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wankan janaba. Hadisi na farko na Aisha radiyallahu anha, na biyu kuma na Maimuna radiyallahu anha. Duk matayensa ne. Wa an Aisha ta, an karɓo daga Aisha, qalat, take cewa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza ightasala min aljanabati yabda'u fayaghsilu yadayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi wankan janaba, shine idza ightasala min aljanaba, idan zai yi wankan janaba, yabda'u fayaghsilu yadayhi, idan ya fara wankan janaba sai ya wanke tafi hannayensa, shine yadayhi, tafi hannaye yake wankewa. Farkon kenan abin da zai.
Janaba ta same ka, farkon abin da za ka yi, ka wanke tafi hannayenka. Ba arwallan za ka yi ba, ka wanke tafi hannayenka saboda tsafta kawai. Summa yufrigu bi yaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu, fayaghsil farjahu. Sa'an nan sai ya ɗauka ruwa da hannun damansa, sai ya zuba akan hagu. Ya ɗauka ruwa da hannun damansa ya zuba akan hagu. Me zai da su? Fayaghsila farjahu, sai ya wanke farjinsa, gabansa kenan. Wannan shi farkon abin da yake. Wannan sifar ta kamala shi dama malamai suna bayani akan wankan janaba. Akwai sifatul kamala, akwai sifatul ijza'i, ko akwai sifa ta kamala, akwai kuma sifan da ta wadata idan ka yi ta. Sifan da ta wadata ita ce mi? Ka yi niyya kawai ka shiga kawai ka yi wankan ka, shikenan wankan yayi, ba tare da ka fara daga dama ko da hagu ba. A'a, niyyar ce kawai za ka yi. Dama me yasa ka shiga 12 misali, ko asuba ƙarfe 4, mutum ya saba yin wanka ƙarfe 4, ka tashi ka ce za ka yi wanka kawai saboda hauka. Ka gani, dama ka tashi, in janaba ta kama ka dole ka yi niyyarta, ita ce kawai za ta sake wanka. To shi ne niyyar, ba wani abu ba ne. Idan ka shiga ban ɗaki da niyyar ka ka shiga, me za ka yi wankan janaba? To ya halatta mutum lokacin da niyyar tasa kawai sai ya wanke gangan jikin nashi gaba ɗaya, sawa'un daga sama ya fara ko ƙasa ko me, duk ɗaya ne. Kawai ka jiƙa jikinka gaba ɗaya da ruwan da ka tabbatar ruwan ya sami gangan jikin naka, wankan janaba kuma ya yi. Dan shine wankan na wankan janaba, wankan juma'a, wankan gawa, duk ba wani kefiya ba sai ka bi wani wannan ba, wani kefiyar tasu ba. A'a, wankan gawa akwai iyawa, ba wani iyawa, wanke gawa sosai shikenan. To ka daro ka zuba mata ruwa ka wanke ta, ka hidda duk da ta yi. Ke kana raye ma an baka dama ka yi wankan, balanta na gawa. A zo ana ce ana ta ba mutane wahala, sai iyawa, taurin zuciya kawai. Sa taurin zuciya kawai ka shiga ka wanke gawa. An ba wani zancen iyawa ka kai. A wanke ta kawai tsaf, a tsaftace ta. To wa zai ce eh an binne ta a maida ta ba a yi ba, ba ta yi ba? Ya ce mana a maida ta in ya isa. Kawai zance ne kawai. To wankan janaba kenan. Min janabati yabda'u fa yaghsil yadayhi thumma yafrighu bi yamini ala shimalihi. Sa'an nan kuma sai ya ɗauko ruwa da hannun damansa sai ya zuba akan mi hannun hagun, ya sa cikin hannun hagun kenan. Dan zai wanke gabansa misali, sai ya amfani da mi da hagun. Fa yaghsil farjahu, sai ya wanke farjinsa. Summa yatawadda'u, sa'an nan sai ya arwalla. Arwalla yanda ka sani. Sa'an nan sai ke arwalla. Summa ya'khudhu al-ma'a, sa'an nan ya ɗauka ruwa. Fa yudkhilu asabi'ahu fi usul ash-sha'r, ya ɗauka ruwa ya tsoma hannunsa a cikin ruwa misali, sai ya sa ruwa a kan kansa ya cuɗa ko shi fi usul ash-sha'r, sai ruwa ya taɓa yi can ƙasan gashinka misali, kanka misali, shi ne usul ash-sha'r, can asalin inda gashin yake. Summa hafana ra'sihi salasa hafanat. Bayan haka idan ya haka, idan ya cuɗa kansa ko, sa'an sai ya ɗauka ruwa ya zuba su akan kansa so uku, so uku. Summa afada ala sa'iri jasadihi, sa'an nan sai ya zuba akan gangan jikinsa gaba ɗaya, ya wanke gangan jikin nasa gaba ɗaya. Wannan hadisi bai bayyana wa da ina zai fara, da dama ko da hagu. Kawai summa afada ala sa'iri jasadihi. Sa'an nan daga baya idan ya haka ya zuba kan kansa mi, bayan ya cuɗa kansa ko, lokacin gashi gare shi, mai gashi shi ake so ya cuɗa kan gashi gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bi gashin shi yana kewa kafaɗarsa, wani bi kuma nan wajen naman kunnensa, wani bi kuma nan yake tsaya masa kan kunne shi annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga mai gashi kenan sai ya cuɗa gashinsa saboda ruwa ya samu ya shiga mi can cikin gashin. Amma ke mai kolo da baka da gashi ba sai ka wannan abubuwan duka, kawai zuba ka wanke kawai shikenan. ثم حفن على رأسه ثلاث حفنات ثم أفاض على سائر جسده. Sa'an nan idan ya haka sai ya wanke gangan jikin nashi gaba ɗaya. Summa ghasala rijlaihi, Sa'an sai ya wanke kafafuwansa. Muttafaqun alayhi. Me yasa yake wanke kafafuwansa? Saboda dattin da ya taba kafansa. Ai dama ya arwalla, ya wanke kafa ko bai wanke kafa ba? Ya wanke kafa. Yanzu kuma ƙarshen ta sai ya ƙara wanke, saboda mi? Idan akwai wani dattin da zai taba shi, sai ya hidda wani dattin. Shi ne na ƙarshen. Wannan shine hadisi Aisha. Kun gani, ta kawo sifan wankan janaba a dunkule, a dunkule. Na'am, za mu zo akan sifofin. Na'am. Eh, a iya haka duk tana a cikin masail, za mu zo akan su. Yanzu kawai matanin da muke so mu karanta, amma cikin masail zai kawo mana. Yace walahuma fi hadis Maimuna. Bukhari da Muslim sun rawaito cikin hadis Maimuna, summa afragha ala farjihi, sana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke farjinsa, fa ghasalahu bi shimalihi, sai wanke sa da hannu hagunsa ko, summa daraba biha al-ard. Idan ya wanke da hannun hagunsa, tana akwai dattin da ya tsaya a cikin hannu, sai ya buga hannu akan ƙasa, sai ya haɗa hannu da ƙasan ko ƙara tsaftace hannun ne zai. Wa fi riwayatin fa masaha biturabi, ya goge hannunsa da ƙasa. Amma yanzu wannan zamani ina zaka samu ƙasa ma balanta ka sa hannunka ƙasa a dush namu na wannan zamani? Ɗaukowa za ka yi ƙasa ka zuba a cikin dushkin, saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, imani da shi. Na'am, a kan ma ka sa sabuli, wannan duk mustahabbi ne, wannan duk mustahabbi ne. Idan kana so ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to haka za ka yi. Duk mustahabbanci ne wannan, ba abu zance wajibi a nan. Yace wa fi akhirih thumma ataitu bil mindil. A ƙarshen hadisin na Maimuna, sai na zo mishi da tsumma, shine mindil, dan ya goge gangan jikinsa ruwan nan da ya same shi ko. Faraddahu, sai ce a bai so wannan tsumma, ya mai da wannan tsumma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo akan wannan gaba. Wa fihi wa ja'ala yanfudu al-ma'a bi yadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da mayar da wannan tsumma, sai ya fara kakkabe ruwan, hidda ruwan da hannun shi kawai shikenan. Da wannan suna hadisai da suka mana bayani akan siffan wankan janaba. Malam zai ƙara mana bayani a cikin littafin. Alhadis dalil ala mashru'iyyat al-ghusl min al-janaba. Wannan hadis ya nuna shari'a ta shar'anta ma yin wankan janaba ala hadhihi kayfiyya, akan wannan mi kayfiyya, akan wannan yanayin, iqtida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yabda'u bi ghasl kaffayhi thalathan, sai ka fara ka wanke hannayenka, tafi hannayenka sau uku. Ai bai kawo sau uku ba nan cikin hadisi ko bai zancen sau uku ba. Kawai shi fa yaghsil yadayhi, kawai ya wanke hannayensa. To sau uku zaka wanke hannayen, kama fi ba'd ruwayat, wasu ruwayat, a cikin wannan ruwa bai kasu uku ba. Kenan sau uku zaka wanke tafi hannayenka. Il'annahum adata gharf al-ma' min al-ina. Me yasa zaka wanke su sau uku? Saboda su ne zaka tsoma su a cikin mi, cikin ruwan, cikin kwanon ruwa misali, ka yi amfani da ruwan. To kaka sanya su da dattin su, ana suka tsabtace su kafin ka sanya su. To dan shi malaki ce li'annahu adat gharf al-ma'i min al-ina, thumma yaghsil farjahu fa yunazzifuhu. Sa'annan sai ka wanke farjin naka, li'annahu muhallu at-talawus fil janaba, saboda janaba mani misali da abubuwa da tinna da mazidu ya samu wajen, sai ka wanke sosai. Sa'annan summa yadluku yadlu yusra ala al-ard, sa'annan ka sa ƙasa, hannunka akan ƙasa ko ka goge ta sosai, li izalati ma alaqa biha min ghasl farj, saboda ka hidda wannan abun da ya rataya da ita, wanda ya haɗu da ita na mani misali ko abun da ya kama da haka. Summa yatawadda wudu'an kamilan, sa'annan sai ka arwalla, cikakken arwalla. Summa yukhallilu bi yadi sha'r ra'sihi bil ma, sa'annan sai ka cuɗa kanka da ruwan. In kana sha'ru kasifan, dan shi malaki ce idan gashin ka yana da yawa, fa idza zanna annahu arwahu sabba alaihi alma salasan, idan ya tabbata cewa ruwan ya taba can cikin gashin shi, sai ya zuba ruwa sau uku.
Zuba za ka yi, ba dole sai ka cuɗa ba. Idan za ka zuba ruwan, ka ɗauka za ka zuba, ka ɗauka ka zuba, ka ɗauka ka zuba. Amma idan ka wanke kuma ba matsala ba ce. Amma yanda yake kawai ɗauka ne za ka zuba, tunda dama tun farkon ka tsefe kan misali, ka cuɗe kan. Kenan ka zuba su ruwa su uku, summa yaghsil baqi jasadi ba'da zalik, sa'an ka wanke gangan jikinka gaba ɗaya. Summa yaghsil rijlaihi, sa'an ka wanke ƙahuwanka. Ka da wankan janaba. Wannan ita ce kaifiyar yanda ake wankan janaba kenan. Sai shi li'anna kullama tahaddara min jasadi min awsakh wa fadlat asabat rijlaihi. Me yasa zaka wanke ƙarshen, zaka wanke ƙahuwanka? Saboda dattin ne ya taɓa ƙawahuwan naka, sai ka wanke su da ƙarshe kenan idan ka gama wankan janaba gaba ɗaya. Amma yanzu a wannan zamanin, tunda dush ba kamar wancan zamani ba ne, ba abu ba wani dattin da zai taɓa kahanka ba kenan, ba sai ka wanke kahanka ba. Da ka wanke su a arwalla shikenan ya isa. Da ka yi arwallan ka wanke su shikenan, ba sai ka sake wanke su ba. Idan kuma ka so ka wanke su ba laifi ba ne, sai ka wanke su. Idan kuma baka wanke su na arwallan ma, ruwa arwallan ma ya isa. فكان حقهما أن يطهر بعد ذلك. وقد جاء في بعض الروايات من حديث ميمونة: ثم تنحى عن مقامه ذلك. Akwai wace ruwa ta bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gusa da ya yi da wankan janaba, sai da ya janye daga wajen, fa ghasala rijlaihi, sai ya wanke kahuwansa. Wa hadha ablagh fi tathhirihima. Sai ce wa'lam anna sifata ghasl an-nabi sallallahu alaihi wasallam ja'a min hadith Aisha Maimuna. Sifan da aka rubuta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wankan janaba, hadisai ne guda biyu na Aisha da Maimuna, wa'annan su ne kawai. Wa bainahuma ba'd al-furuq fi sifa, amma tsakaninsu akwai bambanci ɗan kaɗan ba diya ba. Wa hadha kathirun fil ibadat, bambanci a cikin bautan Allah subhanahu wa ta'ala ko ibadat suna da yawa. Yaf'alu annabi sallallahu alaihi wasallam ala wujuh mutanawwi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bambanta tsakanin ibadan da yake. Misali idan muka ɗauka tasbihi bayan sallah misali, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bi yana 10 ko subhanallah subhana so 10, alhamdulillah so 10, kaha 10, Allahu akbar kaha 10. Wani bi sai sha'i sha'i sha'i, wani bi sai 25 biyar, wani bi sai 33 uku. Gaba ɗayan su ƙarshe sai ce la ilaha illallah wahdahu na 33. Su ne wadda ƙarshen su akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lah har zuwa da ƙarshen. Wani bi kuma kabbara sai ya yi sumi 34, ba sai ya la ilaha illallah kan ya subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. To dan shine nan wankan janaba ma haka. Dan shi ma da ke ce fa'alu annabi ala wujuh mutanawwi'a, ibada ce amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi ta kala kala. To dan fa yakun fi zalika tawsi'a al umma, sai kasance wannan sauƙi ne akan mi al'umma. Ka ganga mai sauri misali, idan kana gaugawa misali, kana da wani aiki bayan sallah an salamci, kai tasbih kawai sau goma goma kawai ka tashi. Da kai 33 uku, idan ka gan zai ɗauka ma lokaci kuma kai kana da ayyuka, sai kai sau goma goma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. To dai fa yakun fi zalika tawsi'a al umma, sauƙi ne akan al'umma. Fa ala ayi wajh fa'aluha mimma warada adraku sunna, ko akan wace sifa kai ka dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tamamu sunnati, amma idan kana so ka bi sunna, an yaf'aluha ala wujuh kulliha, kayi ta akan ta fuska gabaɗi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Yau yayi kaza, gobe yayi kaza misali, ke ma haka ka riƙa caccanzawa. Idan kana so ka bi sunna, ka dace da sunna sosai, ka riƙa caccanzawa. Kun ga wajen subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i ko cikin sujuda misali, subhana rabbikal a'la, ai akwai wasu addu'o'i wanda suka zo gugu ban da su. To wani bi sai ka yi su kamar subuhun quddusun rabbul mala'ikati wa ruh, kama da wanda suke kama da su. Kenan yau idan ka yi wannan, gobe ke wani, ka riƙa caccanzawa yanda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Amma idan ka tsaya akan sifa guda ɗaya tak, ba kai laifi ba, amma caccanzawa ya yi dacewa da sunna. Malaka ce wa qad zakara al-ulama annu idza amma badanu bil ma' ma'a al-madmad wal istinshaq ajza zalik.
Akan sifan wankan janaba, malamai suke cewa idan ka haɗa gangan jikin naka gaba ɗaya da ruwa, ruwa ya taɓa gangan jikin naka gaba ɗaya, shikenan wankan janaban naka yayi. Amma ma'al madmadati wal istinshaq, tare da kaya kurkure baki kuma ka shaƙa ruwa. Idan gangan jikinka ne gaba ɗaya zaka wanke, to kasancewa ka kurkure bakin naka kuma ka shaƙa ruwa, sai ke wankan gaba ɗaya yayi. Kuma wal istinshaq ajza zalik walau lam yatawadda qabl, ko da baka yi arwalla ba, lakinnahu taraka sunna, amma dai ka bar sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, bi qawli ta'ala: wa in kuntum junuban fatahharu. Me yasa suka ce idan kana so kawai ka yi wanka gaba ɗaya ruwan ya taɓa gangan jikin naka? Saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in kuntum junuban fatahharu. Idan kun kasance kuna janaba, me za ku wanka za ku, shine fatahharu. Me wanka? Ta'mimul jasad bil ma, ruwa ya taɓa gangan jikinka gaba ɗaya shine wanka ai. Sunna ce kawai kan bari. Wa man amma badana bil ghusl sadaqa alai annahu tatahhara. Duk wanda ya sa ya mamaye gangan jikin nasa da ruwa, shikenan yayi wanka ko bai ba? Yayi wanka. Wa anna Allah ta'ala lam yufassil fil ghusl, Allah subhanahu ta'ala bai ware ba, bai tafsili ba a cikin wankan janaba, bai ce ka wanke kaza da kaza ba, a'a, wankan kawai ake so. Kama fassara fil wudu'i, kama yanda ya bayani akan arwallah: ya ayyuhal ladzina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Sai da aka faɗi ma ina zaka wanke, mi zaka wanke, mi zaka wanke. Na'am, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Na'am, tabbas nan ga ya kawo su, ya jeranta su. Amma wankan janab kawai an ce muku fatahharu, ku yi wanka kawai. Kenan da kayan wankan shi kenan, niyya ce ake so kuma da mi da ku kurkura bakin naka, ka shaƙa ruwa, ka shaƙa ruwa. Kuma saboda hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam: khuz hadha wa afrighu alayka. Sahabin nan da suka tayi bulaguro da shi, aka nemi ruwa ba a samu ba, daga baya da aka samu sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙa shi ruwan, ya ce ka je ka watsa shi akan gangan jikin naka. Bai ce ka je ka yi arwalla ko ka a ka je ka watsa, ka je ka yi wanka, shine ma'ana. Kenan wannan shine ita ce wadda malamai suke ce sifatul ijza'i, sifan da idan ka yi kuma ta yi, ta isa, kuma da ita kuma ka iya sallah. Kake tsammani sai ka arwalla idan ka hita? Ka gani kana da janaba, ka shiga ka wankan nan, ka kurkure baki, ka shaƙa ruwa misali, sai ka wanke gangan jikin naka gaba ɗaya da niyyar wankan janaba ko? To ka da ka hita masallaci kawai zaka ci, ba sai ka arwalla ba. Ai farkon ba ka arwalla ba ko? Wankan janaba ne kawai kai, ta ɗebe ma arwallai, ta ɗauke ma nauyin arwalla, ka iya sallah da ita. Saɓanin wankan juma'a da idi, so idan baka musu arwalla ba ka yi wankan, idan ka hito sai ka arwalla. Na'am. Mala yake cewa fa'ida ta gaba a cikin wannan hadisin: zaru hadis Aisha bi qawliha summa yatawadda, wa fi riwayat al-Bukhari summa yatawadda kama yatawadda lis-salat. Hadis Aisha tace summa yatawadda, sa'an ya arwalla. Kuma a Bukhari summa yatawadda kama yatawadda lis-salat, ya arwalla kama inda ke arwalla sallah ko. Wa 'inda al-Bukhari wa Muslim summa yatawadda wudu'ahu lis-salati. وهكذا جاء في حديث ميمونة في رواية عند البخاري ومسلم. ذلك ظاهر ذلك أنه غسل رجليه. ظاهر wannan hadisin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya wanke kahuwansa ko? Na'am, tunda yake ya arwalla yanda kike ma sallah arwalla. Kenan a cikin cewa ke arwalla ka wanke kahuwan ko baka wanke su ba? Ka wanke su. Haka ne ko ba haka ba? Tawadda rasul sallallahu alaihi wasallam wudu'ahu lis-salah ghayra rijlayhi. Wa zahir hadis Maimuna 'inda al-Bukhari. Amma wajen Bukhari kuma a cikin wace ruwaya tawadda rasulullahi wudu'ahu lis-salah ghayra rijlayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla yanda yake ma sallah arwalla, amma banda kahuwansa, bai wanke kahuwansa. Wace ruwaya ce? Annahu lam yaghsil rijlayhi ma'a wudu'ihi, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai wanke kahuwansa ba lokacin da zai wanka, zai arwalla, ya arwalla bai wanke kahuwansa ba. Yana so ka muku wace fa'ida cikin kishin wannan abu. Shin ya halatta mutum ya yi arwalla ya jinkirtar da wanke ƙaha sai idan ya yi da wankan yana ko bai halatta? Shi ne ke so ya nuna muku, shi ne ke so ya nuna muku. Wa inna ma akharahuma ila nihayat al-ghusl, ya jinkirtar da wanke ƙaha har zuwa ƙarshen mi wankan janaba.
Liqawli fi riwayatin summa tanaha fa ghasala rijlaihi. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan janye, ya gusa daga wajen da ya wanka, amma sai ya wanke mi ya yi da wanke kahuwansa, ya wanke kan shi. Wa fi riwayat Bukhari min hadith summa yatawadda wudu'ahu lis-salat, wa fi akhir qala summa afada ala sa'ir jasadihi. A cikin wajen ruwaya sai da ya wanke gangan jikin nashi gaba ɗaya, summa ghasala rijlaihi, sa'annan sai ya wanke kahuwansa. وقد تقدم تفرد مع أبو معاوية بذكر غسل رجلين بعد الوضوء ونهاية الغسل، فإما أن تكون هذه الرواية معلولة. Shine ma da yake cewa duk da cewa akwai wannan ruwayan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirtar da wanke kahuwan nasa sai da bayan ya yi da wankan, duk da cewa akwai illa a cikinsa, akwai illa a cikin haka, wai hadisi akwai matsala a cikinsa. أو تحمل على حديث ميمونة ويكون المراد بقولها ثم يتوضأ وضوء للصلاة غير رجليه. Sa'annan yayi arwalla, arwallan sallah, amma ban da ƙahuwa. Aw yuhmal ala jawaz al-amrayn, ko a ɗauka su cewa biyun duk sun inganta, sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka wannan ka jinkirtar da ƙahuwa sai bayan ida sa wankan yayi ka wanke su, ko ka sa su a cikin arwalla ka wanke su tun farkon, shikenan ya isa. Ghaslu ma'al wudu aw ta'khir ghusluhuma, duk yayi, duk wanda kai yayi. Duk da cewa ruwaya ta farko akwai illa a cikin ta, amma dai akwai abu da zai karfafar da ita. Hadisi Maimuna ba illa a cikin sa. Summa yatawadda wudu'u lis-salah, a cikin ruwa summa yatawadda wudu'uha lis-salah ghayra rijlihi. Sa'an ya arwalla yanda yamma sallah arwalla, yanda yake arwallar sallawai, amma banda kawahuwansa zai jinkirtar da su sai idan ya yi da wankan janaba tukuna ke wanke su. Wannan ruwa ta Maimuna ta inganta, ba da matsala. Kenan sai a haɗa su guda biyu, duk wanda kai guda biyun ne yayi. Su wanke ƙahuwa kana iya bar su sai ka yi da wankan janaba gaba ɗaya sai ka wanke su. Ba ka arwalla ka yi da ba, amma ba ka sa ƙahuwa a ciki ba ko sai kai wankan janaba. Daga ba idan ka yi sa wankan janaba sai ka wanke su, ko ka yi arwallan ka sa ƙawahuwa ka wanke su, sa'an nan sake wankan janaba gaba ɗaya. Kenan idan ka yi da ba sai ka wanke su ba, ba sai ka wanke su. Duk wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma da yake cewa lam yarid fi hadha siyaq zikru madmadati wal istinshaq, wa warada zikru ma fi hadith Maimuna 'inda al-Bukhari bi lafaz thumma tamadmada wastanshaqa. A cikin wannan hadisin guda biyu, Annabi sallallahu a cikin hadisin ba an bato ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kurkure bakinsa ba yayi ya shaƙa ruwa ba, ba a rubuta wannan. Amma ya tabbata daga hadisin Maimuna a cikin wajen ruwaya wajen Bukhari, thumma tamadmada wastanshaqa, sa'annan ya kurkura bakinsa ya shaƙa ruwa, summa ghasala wajhahu, sa'annan ya wanke fuskansa, wa afada ala ra'sihi, sa'annan ya ɗauka ruwa ya zuba su akan kansa. والظاهر أنهما داخلان في عموم قولها ثم توضأ وضوءه للصلاة. Amma kurkuren bakin da shaƙar ruwa ya shiga cikin arwalla. Summa tawadda ko sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla yanda yake ma sallah arwalla, kenan yayi ya kurkure baki ya shaƙar ruwa. وقد نقل ابن بطال الإجماع على أن الوضوء في غسل الجنابة غير واجب. ابن بطال yake cewa arwalla ga wankan janaba ba wajibi ne. Yin arwalla ga wankan janaba ba wajibi bane. Yanzu na sai zance akan mi kurkure baki da shakan ruwa, shi wajibi ne ko ba wajibi ne? Dan shi ya hidda ma arwallaki, yace arwalla ba wajibi ne. Yin arwalla ga wankan janaba ba wajibi ne. An gane zancen? Sai ya ce wal madmar istinshaq min tawabil wudu. Wannan zance Ibn Battal ne. Amma kurkure bakin da shakan ruwa ai su ma a cikin arwalla suke ko ba ciki suke ba? Fa iza saqata alwudu saqatat tawabi'uhu. Ibn Battal yake ce idan kuka zubda mana arwalla, kuka yi watsi da arwalla, kuka ce ba wajiba, ya kamata ya kasance shi ma kurkure baki da shakar ruwan ba wajibi ne. Haka ne ko ba haka ne? Tunda kun ce arwalla ba wajibi ne ba, ba cikin arwalla ba ake samu kurkure baki da shakar ruwan ba, to su ma ai sun haɗi shikenan. Yaji Ibn Battal. Shi Ibn Battal kawai yana so ya ce maka arwallan ma wajibi ne, tunda kun wajabta ma mutane su kurkure baki su shaƙa ruwa, to me yasa ba za ku wajabta musu yin arwallan ba?
A wankan janaba shi haka yake so ya nuna ma. ولكن تعقب الحافظ بأن جماعة من أهل العلم ذهبوا إلى وجوبه. Amma Ibn Hafiz mai littafin nan yake ce mishi ma'abota, yawancin ma'abotan ilmi sun ta cewa kurkure baki da shakan ruwa wajibi ne, banda arwalla. Amma minhum Abu Thawr wa Dawud Zahiri, duk sun ta cewa wajibi. Kun ga ya arwalla mustahabbi ne ko? Amma kurkure baki da shakan ruwa wajibi, a wankan janaba wajibi. Ko da baka yi arwalla ba, to ka kurkure bakin naka, ka shaƙa ruwa, ka feta, sa'annan ka yi wankan janaba. Amma arwalla kin ba wajibi. Na'am, yawwa, shine wannan kinsu. Wani wuri kenan ruwa bai taba shi ba, so ake gangan jikinka ko ina ruwa sai ya taba shi, har cikin baki da hanci. A kunne sai ka a wanke zaka na a ko ba ka yaron nan ba, wa cikin wanka wajen kai sai ka haka ka tuda. Na'am, sun shiga za su cikin wankan, ya cikin wankan za su shiga, ba ma cikin arwalla, wankan ma da kan. Na'am, dan ba su zancen kunne ba. Wa qad zahaba al-hanifiyya, ahnaf suka ce kama zaka al-hafiz ila wujub al-madmada wal istinshaq. Mazhab al-hanifiyya sun ce cewa wajibi ne wa mutum ya kurkura baki ya shakaro li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikin sa shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yakun hadha min bab bayan al-ghusl al-ma'mur bi fi qawlihi, zai kasance za su shiga ƙarƙashin wankan da aka umarce ka da shi, wa in kuntum junuban fatahharu, idan kuna da janaba to ku yi wanka. To har kurkure baki ya shiga da shakar ruwa ya shiga ciki. Wa ikhtara hadha Sheikh Abdulaziz bin Baz, Ibn Baz ya ce shi ma akan sa, akan cewa wajibi ne ke kurkure bakinka ka shakar ruwa, wajibi ne, duk da cewa arwala mustahabbi ne ko. Na gaba, alhadith dalil ala annahu yaktafi bi ghusl al-jasadi marratan wahida wala yukarrir. Hadisin, zahirin hadisi cewa mutum zai taƙaita ne akan mi wanka sau ɗaya, ba sai ya maimaita wankan ba, ba sai ya wanke nan gehe sau uku, nan sau uku, nan a'a, sau ɗaya kawai zai wanke gangan jikin nashi gaba ɗaya ya isa. Li qawli summa afada ala sa'iri jasadihi, saboda hudin Aisha, sa'an nan sai ya zuba ruwa akan gangan jikin nasa gaba ɗaya sau ɗaya ko sau biyu ne, sau ɗaya ne. Falam tuqayyiduhu bi adad, Aisha bata kayyade ba wankan da adadi ba, tace so uku yayi haka, a so ɗaya ma isa. Wa yuhmal ala aqall ma yusamma wa huwa al-marratu wahida, sai a ɗauka wankan so ɗaya ake yin sa, ashe ba so biyu ba ne ko so uku ba. Li'anna al-asla adam ziyada, ba ƙari a ciki. Shine yake cewa qad bawwa Bukhari ala hadis Maimuna babul ghusli marratan wahida. Bukhari da ya zo akan hadis Maimuna sai ce babin da yake bayani akan wankan janaba sau ɗaya, yin wankan sau ɗaya kawai, ba sai ka maimaita ba. Sau ɗaya idan ka wanki ka zuba ruwa ya taɓa jikinka shikenan. Ana so a nuna ma cewa wannan gefe ba sai ka wanke sau uku ba, sau ɗaya idan ka zuba ka wanke shikenan ka wuce, ba sai ka dawo kansa ba. Sai ya ce wal mashhur min mazhab al-hanabila, abun da ya shara a cikin mazhab al-hanabila annahu yaghsil jasaduhu thalatha marrat, zaka wanke gangan jikinka ne sau uku a mazhab Hanabila, sau uku zaka wanke gangan jikinka. Suna da hadisi akan haka, suka ce qiyasan ala a'dha al-wudu, sun qiyasta ne akan mi arwallah. Arwallah sau nawa kike wanke gaban na arwallai? Sau uku uku ko? To qiyasan akan haka mustahabbi ne kenan ka wanke gangan jikinka sau uku, ka wanke dama sau uku, hagu sau uku ko? Wasahihu al-awwal, amma ma da yake ce wanda yayi inganci shine zance na farko. Me zance na farko? So ɗaya kawai. Idan ka wanka gangan jiki so ɗaya ya isa. Wa annahu la yufra taslis ghasl al-jasad, shari'a bata shar'anta ma ba kai wanka so uku ba, wanka so ɗaya kawai zaka yi. Yaqul Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah yake cewa man naqala ghusl an-nabi ka Aisha wa Maimuna, duk wanda suka nakalto muna wankan janaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha da Maimuna ko, lam yunqal annahu ghasala yadayhi badanahu kulluhu salasa, ba rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke gangan jikin sau uku ba.
Bal zakar annahu ba'da wudu wa takhlil usul ash-sha'r hassa hasayat ala shaqq ra'sihi. Bal ma an ambato cewa bayan arwalla da cewa ya cuɗa gashinsa ko kawai ya zuba ne akan kansa ruwa sau uku ko wa ana afadul ma ba'da zalik. Amma bayan haka me ya zuba ruwa ne akan gangan jikinsa ya wanke sa gaba ɗaya. Sai shi wallazina istahabbu salasa inna ma zakaru qiyasan ala wudu. Amma wanda suka ce kai sau uku, ka wanke dama sau uku, hagu sau uku, sun kiyasta ne akan mi arwalla, qiyasi ne suka yi. Wa sunna qad farraqat bainahuma. Amma sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki annabi sallallahu alaihi wasallam ya za bambanta. Yace ma wankan janaba sau ɗaya zaka yi, ba sai ka maimaita sau ɗaya, sau biyu ko sau uku ba, ɗaya ne kawai. Wannan shi yayi inganta. Istadalla bi hadha alhadith man qala bi istihbab tarki at-tanshif. Hadith Maimuna akwai cewa ta ɗauko tsumma ta mai kama annabi sallallahu alaihi wasallam ko saboda ya goge jikin nasa, ya hidda ruwan na ko. To sai wasu malamai suka kafa hujja da wannan hadisi na Maimuna, mustahabbi ne a bar yin tanshif, ba sai ka goge ba. Idan ka arwalla misali ko ka wankan janaba, ba sai ka goge ragowar ruwan ba wanda zai tsaya kan, ba sai ka goge shi ba. Li qawliha, saboda ta hudi ita Maimuna, summa ataitu bil mindil faraddahu, na zo mai da tsumma sai ce a'a, ki bar wannan tsumma, ba sai kin kawo shi ba. A cikin wajen ruwaya, fanawaltuhu fanawalatuhu sawban falam ya'khudhu, na ba shi riga misali, bai amsa ba. Wan talaqa, sai ya tahi shi annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa yanfud ma, yana gusar da ruwa daga gangan jikin nasa da hannu. Sai ya ce wali anna ma ala albadani aw ala a'dha alwudu wa huwa min asli ibada fayanbaghi baqa'uhu. Ma da yake ce me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka? A fahimtar sa cewa wannan ruwa na ibada, na bauta ne, bai kamata ka goge su ba, dan shi aka ce a ƙyale su. Wa dullu lidhalika aidan hadith Abi Huraira. Kuma abin da zai ƙara ƙarfafar da wannan zancen ko da wannan aikin, ba dole sai ka sa mushuwarwa ko wani abu ka goge wannan ruwan, ragowar ruwa misali. Ga hadis na Abi Huraira: uqimatis salah, an tayar da sallah, wa uddilat as-sufuf, amma an daidaita sahu, suka tsaya, su sahabai sun tsaya sun daidaita sahu. Fa kharaja ilayhi rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo zai limanci. Falamma qama fi musallahu, lokacin ya tsaya inda zai limanci, zai ba da sallah a musalla, zakara annahu junub, sai ya tuna cewa ashe akwai janaba akan gangan jikinsa, da janaba ya hito shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lana makanukum, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaya a wajen ku, kowa ya tsaya a wajensa. Summa raja'a faqtasala, ya tayi wanka. Summa kharaja wa ra'su yaqtur, da ya wanka janaba ne ya hito kuma ruwan na yana zuba da mi daga gashin nasa, dalil cewa bai goge ba ko bai shahe shi ba. Fa kabbara fa sallaina ma'a, sai kabarta sai mun yi sallah tare da shi. Fa qawluhu summa kharaja, fa insa yahita wa ra'su yaqtur, ga ruwa yana zuba da gashin sa, dalil ala annahu lam yatamassah bi shay, dalil akan cewa bai goge wannan ruwan ba. Wa hadha qawlu shafi'iyya fi sahih, wannan shine zancen shafi'iyya, sun ce cewa idan ka wanka ba sai ka goge jikinka ba wankan janaba, ko idan ka arwalla ba sai ka goge jikin naka ba, ka bar ruwan akan yanda suke. Wa zahaba al-jumhur, amma yawancin malamai suka ce ila anna tanshif mubah yastawi fi'luhu wa tarkuhu. Shi tanshif shine goge ruwan, goge ruwa za a ce ko a hidda ruwa a goge shi da tsumma, ta hanyar tsumma misali, mubah ya halatta idan ka yi shi ya halatta, amma yastawi fi'luhu wa tarkuhu, idan ka yi shi da kai shi duk ɗaya ne, in ji jumhurin malamai. Kenan wani bi mutum zai arwalla, shin ya halatta ya goge ruwa arwalla na gaggan jikin nasa ko bai halatta ba? To ya halatta, ya halatta idan ka bar shi ba matsala ba, idan kuma idan ka goge ba matsala ba ce. Amma raddul mandil fi hadis Maimuna, me yasa ya mar da tsumma lokacin Maimuna ta miƙa shi wannan tsumma? A wannan abun tana yi wa a yi tsammani abubuwa diya, tsammani tsammani su shigo a ciki. In ma li sababin fil mandil, tana yi wa sababi a cikin wannan tsumma ne wanda aka miƙa shi akwai najasa a ciki, tana yi wa kasance haka.
Ko ya san cewa tsumma bai da tsafta, dan shi ya maida shi ba tsafta ce. Au yukhsha an yabullu bil ma, ko bai so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwa ya taba wannan tsumma, dan shi ya ce ma Maimuna ta maida shi, ta janye shi. Ba dalili ba ne akan cewa bai halatta ba ayi haka ba. An gane zancen? Ba dalili ba ne. Sai inna hadha alhadith dalil ala annahu kana yatanashafu. Kuma wannan hadisin wasu malamai suke cewa hadisi Maimuna yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana goge sauran ragowar ruwan da ya taba gangan jikin shi. Walaula zalika lam ta'tihi bil mindil, inda ba haka ba Maimuna ba ta kame shi wannan tsumman ba. Almuhim cewa ruwan da ya rage misali akan gangan jikin mutum, mutum ya iya goge su ko bai iya goge su, duk ɗaya ne. Idan ka goge ba laifi ba ne, idan ka wasu kuma ba laifi ba ne, ba matsala bai ce ba. Nan za mu tsaya, ina ji lokaci yayi, sai sati mai zuwa mu ci gaba insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.